Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Ya jama'a mata har maza, ga fashirin da yakan agaza duk fatawar mu a gamsar da mu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Mai tambaya ku sani bai bata, hanyar tsira zai yi tabbata, shiryayye a cikin al'ummu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Duk tambayar ku ga addinuna za ku ji amsa an bayyana har duka al'amuran al'ummu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Albani TV gaida ke tun da kina burin haskake al'ummar mu, ki shiryar da mu, ke burin kiki shiryar da mu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu. Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala Rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'ad, yan uwa masu albarka masu bibiyar mu a cikin wannan gidan talabijin ɗin Albani TV Kainuwa da Shan Allah, a duk inda kuke a faɗin duniya, muna muku maraba lale. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake shigowa wannan shiri na fatawa daga Darul Hadis. Fatawa na musamman da muke gabatarwa a wannan wata na Ramadan domin amsa tambayoyi na abubuwan da suke da alaka da hukunce-hukunce na azumin watan Ramadan. A yau ma kamar kullum muna tare da malaminmu da yake amsa mana waɗannan tambayoyi, Dr. Kabir Abubakar Amin Asgar. Algawata wala, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To insha Allah, kamar yadda muka saba, kafin mu shiga cikin tambayoyi za mu saurari guziri da malam ya mana a wannan rana ta 15 ga watan Ramadan, wanda yake ya raba Ramadan biyu. Allah ya karɓa mana. Algawata malam, bismillah.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, yan uwa masu albarka waɗanda suke biye da mu a wannan tasha ta mai albarka, wato tashar Albani TV Kainuwa da Shan Allah, ko ina kuke a faɗin duniya, ina yi muku sallama da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, tare da fatan an sha ruwa lafiya. Allah Ubangiji ya karɓa mana ibadojinmu. Al-Imam Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi daga sahabi Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, yake cewa, Allah ya kara masa yadda shi da mahaifinsa, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ajwadan nasi, manzala sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya fi kowa kyauta, wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadana, sannan kuma yana ƙara ƙaimi da yawan kyauta fiye da kowane lokaci idan ya zama watan Ramadana. Ya ce hina yalqahu Jibril, yayin da suke gamuwa da Jibrilu, ya tadarasu ma'ahul Qur'an, suna mudarasanta, suna karanta Alqur'ani, suna bitarsa cikin dare. Sannan sai yake cewa kuma dama shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana da kyauta ne kamar iska. Wannan hadisi na nuna falalar yawaita kyauta da sadaka a watan Ramadana, kamar yadda Imam Nawawi yake faɗa a cikin sharhinsa na Sahih Muslim. Haka nan idan muka kalla al-Imam Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Zadul Ma'ad, cikin mujalladinsa na biyu, shi ma ya yi magana mai ƙwarai, mai ban sha'awa ƙwarai game da wannan hadisi da falala da ke cikinsa na ciyarwa, da kuma nuni zuwa ga cewa ita kanta kyauta ɗin ma ta mafi sadaka falala. Kuma muka kalla Alkur'ani ya faɗa ƙarara da Allah yake cewa wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Suna ciyar da abinci wanda su ma suna so, miskinan su ba talaka, wa yatiman da maraya, wa asira da kuma bawa wanda aka kama shi. Suna cewa inna ma nut'imukum liwajhillahi. Mutanen kirki mu'mine suna cewa muna ciyar da ku ne kawai don neman fuskar Allah, la nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba ma fatan wato godiya a gunku ko wani sakamako. Da haka yan uwa masu albarka, yana da kyau mu kula ƙwarai a cikin wannan wata na azumi, mu kula da halayya ta kyauta da sadaka da sakin hannu da baiwa talakawa da mabukata da marayu da waɗanda ba su da shi.
Kowa ya ƙoƙari ya ga cewa a kullum ya taimaki wani ɗan uwan shi musulmi da abin da ya fi ƙarfinsa. Kuma ka yi don Allah, ka yi don neman ainihin ladan Allah, lada a wajen Allah. Ka dinga sakawa a ranka irin wannan siffa da aka ambata ta mutanen kirki: innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Allah Ubangiji ya karɓa mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah. Allah ya saka da alkhairi, malam.
Amin.
Tambayar mu ta farko a shirin namu na yau yana cewa, ina hukuncin mutum ya yawaita jika jikin shi da ruwa ko ya rinka shiga kurmi a halin yana azumi?
To, alhamdulillah, idan mutum yana azumi, musamman a ƙasashe waɗanda ake fama da zafi, irin yankunanmu a waɗannan lokuta, za ka ga akwai zafi ƙwarai da gaske, wani wurin ma zafi mai tsanani. Za ka iya ganin watakila zafi ya kai lissafin ya wuce abin nan 40 centigrade na Celsius. Mutanen kimiyya kun fi mu fahimtar wannan.
Allah shiga wata.
Zafi dai haka mai ƙona jiki. Wani lokaci tun daga safiya hala kafin ƙarfe 10 ma gari ya yi zafi, kuma har za a wuce ƙarfe 5 ana nan a cikin wannan zafi. To, ya halasta, malamai sun kawo maganganu, al Bukhari ya wasu atharai haka, Ibnu Abi Shaiba kawo halascin mutum ya jika kansa, halascin mutum ya shiga cikin swimming pool, wato abin nan hammam a gidansa idan yana da hali, ko a rafi na duka gari, ko ina ne ma dai, ko ya samu wani fiye wata ya dinga shikawa a kansa. Duk dai abin da zai yi dan ya dan ji sanyi sanyi, to babu laifi. Ko ya je ya zauna a wata inuwa, duk wannan ya halasta. Ya halasta mutum yi duk abin da zai yi don jin sauƙin zafin. Dan kamar mutum ne ya shiga ɗaki ya kunna na'ura mai sanyaya ɗaki ga masu wadata, ko fanka ko makamancinsa, kaga shi ma duka neman sanyi ne, neman sauƙi ne. To, sauran kuma ya ayyuhan nasu wanda ba su da wannan kuma suke rayuwa inda akwai zafi, watakila a ƙauyuka ne ma, ko kuma a wuraren da suke da kama da sahara, kamar wasu yankuna a ƙasashenmu da irin cikin ƙasashen makwabta kamar yankin Nijar haka misali, ko a nan Najeriya irin ƙasashen Sokoto, ƙasashen Maiduguri, ƙasashen Yobe, ƙasashen Kebbi, Katsina, da mu ma nan wajejenmu nan kusa-kusa irin jihohin Kaduna da Kano, ko ina akwai wannan zafin. Shekarun sun juya. Babu laifi mutum ya wani abu wanda zai samu kanshi da ɗan sauƙi, abin da bai saba wa shari'a ba, har ya zuba ruwa a kansa, ko ya cire rigarsa ya jiƙa, ko ya cire ainihin wato abin nan babbar rigarsa ya bar kanshi da ƙaramar riga wanda zai ji iska, ko ya nemi inuwa. Duk wannan ya halasta, babu hani akan haka insha Allah.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Wannan tambaya yana magana game da hukuncin wanda ya karya azumin shi ta hanyar jima'i, kuma sai zan ya maimaita, ma'ana sama da sau ɗaya. Shin kafarorin za su ƙaru ne koko?
To, wannan kamar yadda ina jin a wasu darussa da muka yi a baya, in algatu wala zai tuna mun ɗan yi tsokaci a kai.
Gaske.
Babu shakka, kamar yadda Aisha take bada labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yakan sumbanci wata daga cikin matansa, ita din kenan Aisha ɗin. Kuma ya tabbata ma daga Ummu Salama cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan sumbance su koda yana da azumi. Aisha take cewa: "Wa ayyukum amlaku li irbihi minhu sallallahu alaihi wasallama?" A cikin ku wannan, cikin ku fatun mutanen da suka rayu da ita kenan, sahabbai da tabi'ai, waye isa ya mallaki sha'awarsa, ya iya sarrafa kansa a lokacin da ya zo kusa da iyalinsa, in ba shi manzon Allah din ba sallallahu alaihi wasallam? Don haka malamai suke ganin wato idan lokacin azumi yayi, to yana da kyau lalle mutum ya zama ya nisanci duk wani abu da zai kusantar da shi zuwa ga sha'awarsa ta motsa kusa da iyalinsa, wanda daga ciki akwai irin ko runguma din, duk da ya halasta, ko sumbanta da sauransu. To, abin da nake so na kai zuwa gare shi a nan, algatu malam, shine wata zahira, wata al'ada da ta sake zance an yi reviving ɗinta ne ko kuma an ƙirƙiro ta, dan da dai babu ita gaskiya a iya 'yan shekarun da mu muka yi a rayuwa, 'yan ƙananan shekaru. Shine yanzu zaka ga ana yawan yin auratayya a cikin watan Sha'aban. Watan Sha'aban yanzu watakila gobe ko jibi in Asabar ta yi, Asabar, ma'ana kafin watan Ramadan, aka ce Asabar ta farko ko ta biyu ko ta uku, ko kuma har zuwa Asabar ɗin da ta wuce ɗin nan, wadda kwana 8 ne kafin azumi, ko kwana 2 ne ko kwana 1 kafin azumi, za ka ga kawai sai ka ga aure, 'yan mata ko ina ana ta ɗaukar 'yan mata kamar ba za a ƙyale su ba. To, sai ya zama waɗannan 'yan mata galibi riƙaƙƙu ne. Wasu irin wannan yaji aikin da ASUU ne ma yasa suka yi aure, da ba su tashi yin aure ba. Wasu kuma ga wata al'ada da ta zo mutane, al'adar wai sai an yi ma aure wani shiri na musamman, a dinga shaye-shayen magunguna da jike-jiken sauyoyi da ciye-ciyen abubuwa, wai duk ana wani tanadi na musamman don wani jin daɗin mu'amala aure. Wanda ni a ra'ayina da kuma ababen da nake kallon na ɗan karanta, ina ganin wannan gaskiya akwai guluwi a ciki. Allah ya halicci mutane da ɗabi'ar su wadda wannan buƙata ta jinsi ɗabi'a ce. Yanzu mutum bai buƙata ya wani tanaji wai don ya ji yunwa da yawa don ya ji daɗin abinci. Dama zai ji yunwa a ɗabi'ance kuma zai buƙaci abinci. Haka zai ji bacci a ɗabi'ance kuma zai buƙaci bacci. Haka zai ji bayan gida, zai ji buƙatuwar kama ruwa, duka zai ji. To haka wannan buƙatuwa ta ɗan adam buƙatuwa ce ta ɗabi'a. Mutum lafiyayye ne baya buƙatar sai wani shiri na musamman haka abin nan. To da matan suka zama suna irin wannan shirye-shiryen, kuma iyayensu ne ma suke girka su, suke shirya su. Za a samu wata kanwa mahaifiyarta ta je ta anso mata waɗannan magunguna, wanda za a ci da kaza daban, wanda za a ci da rogo, wanda za a ci da masara da aya da goruba, ga su nan da iri daban-daban. To sai ya zama abin ya zama wata fitina mai zaman kanta. Idan aka zo sai ka tarar shi ma mijin yayi wannan shirin. To ko ba da azumi ba ne, karke sukan samu matsala saboda an yi guluwi game da ɗabi'a. Wani za a je a samu matsaloli. Akwai za ka ji wasu auratayen ma sai a waye gari sai iyayen sun zo sun gudu da yarinya. Abu ya gagara, al'amari ya zama kamar wani yaƙi. To in aka zo da azumin nan a bisa wannan wato ɗabi'a da suka saman ma kansu wadda ta saba wa ɗabi'a da Allah ya da su, ga sabunta a aure, ga ƙarancin shekaru, ga shi ayin wani shiri na musamman, to sai ya zama ba sa iya haƙura da junansu.
Subhanallah.
Inda Allah ne ya tsare ba, sai ka ga a rana ɗaya ma sai a karya azumin, wato an karya, a karya karyayyen, a ƙara karyawa cikin rana ɗaya. Wani kuma za a yi sati guda a sabgar da ake kawai kenan. Za ka ga malamai sukan samu tambayoyi da yawa akan wannan. Mata wasu sun gudu daga gidan auren, ta tana da cewa wannan sabon Allah ne, tuntuna ana gaya masa a islamiyya, sai ta kama kayanta ta gudu ta koma gida, a yi ta fitina. Almuhimmu dai shine kafara ce akan wanda suka yi wannan kafaran nan, kuma azumi ne 60 kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar. Kafin a kai ga magana azumi, sai an kai ga magana yanta wuya. Wato tun da babu wuya a yanzu, mutane ba su da bayi, to sai a tafi zuwa ga option na biyu, shine ainihin wato azumin wata 6, wata 2 ko azumin wata 2 shine kwana 60, tare kuma da azumin ita wannan rana 61 kenan. To in ya riga ya karye, to shikenan, in aka ƙara yi yana cikin wannan wunin. Amma idan gobe aka sake ɗaukan azumi aka sake karyawa, to wata 60 ɗin kenan, kaga ya zama 120. Haka dai haka dai yana nan a kansu. Da haka shawarwarin da na ji wasu malamai da dama, Allah saka musu alkhairi, sun ba da wannan shawara da saboda saddun zari'a yana da kyau a dinga nisanta auren, a dinga yin shi can can kafin Sha'aban, Rajab, Jumadal Akhira, Jumadal Ula, kafin a iso Ramadana sun saba ta yi mata ɗauki ciki, shikenan Allah raba lafiya. Ko kuma a bar shi sai an sha ruwa Shawwal, wanda da a al'ada shine watan aure galibi. To yanzu saboda watakila da an samu miji ana so a yi wuf da shi, shikenan kawai sai a aure, kai ya gudu kuma. A dai kula gaskiya. In kuma har an yi auren, to yana da kyau a sa musu ido.
Na'am na'am.
Babu laifi a turo ta dattijuwa ta dinga zama da su, musamman da rana. Babu laifi a ainihin saka musu wani yan bago wanda za a tare su daga wannan barna, don gaskiya barna ce kuma ta yaɗu a cikin matasanmu. Allah shi kyauta.
Amin. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Mai tambaya ta gaba yake cewa, shin menene hukuncin yin umara ne a watan Ramadan?
Na'am, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin shi na cikin Bukhari da yake bayani akan daga Ibnu Abbas, Allah ya kara masa yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambayi wata mata cewa me hana ki je aikin haji tare da mu? Ta ce to ai saboda muna da raƙuma ne kawai guda biyu, mijina ya yi amfani da ɗaya ya bi ka, ɗayan kuma shi muke amfani da shi wajen shayar da dabbobinmu da shayar da shukokinmu, shine nadiha da suke cewa, da shi suke aiki, da haka ba zai yi a kama shi a tafi da shi aikin hajji ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata to idan kin samu hali ki umra cikin Ramadana. Ya ce fa inna umratan fi Ramadana ta'dilu hajja, umara a cikin watan Ramadana tana daidai da aikin haji. To wannan shine falalar umara a cikin Ramadan.
Da haka yana da kyau mai wadata ya je ya yi. Kuma ba daidai ba ne wasu su zo da wani sabon ra'ayi suna zige mutane cewa wai kakkaje umara ga talakawa nan, kakkaje umara ga wanda ba su ci abinci ba. Tunda Allah ya duniya haka yi ta da talakawa da masu kuɗi. Wannan mai kuɗin da zai je umara baka san iya ayyuka alkhairin da ya yi ba. Ya da haka mai kuɗi da kuɗin shi je umarar shi, amma wannan kuma bai hana ya taimaki talakawa ba. Domin ai wanda zai ɗauki yanzu miliyan 2, miliyan 1.5 ya tafi umara, ai ba iya kuɗin shi ba kenan. Idan iya kuɗin shi kenan bai sai je umara Yau to a cikin sauran da ya rage ka ɗiba ka tumma talakawa, kai kuma je kai umararka.
ba. Zai je umara da shi ba.
Ba za a hana ibadar umara saboda wasu suna cikin yunwa ba, ba za a hana ba. Ibada ce kuma za ta kusantar da kai zuwa ga Allah, kuma za ka samu hali ya zama ka nisanta da sauran batutuwan duniya. Ka karrasa kanka a wannan kwanaki, ibada kawai za ka yi ta yi, ka samu tsarkaka, ka samu kusanci zuwa ga Allah, ka samu lada mai tsoka. Sannan kuma kar a manta da talakawan. Kafin ka tafi sai a fito da buhunhuna a rarraba musu, a ba su kuɗin cefane, a ba su kayan sallah da duk abin da za a iya, sai a kama hanya kuma a je a tafi a yi umara. Da haka umara a Ramadana tana da falala ƙwarai da gaske insha Allah. Wallahu a'lam.
Na'am. A jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan za mu jarin zamun shirin namu saboda a je a ƙarasa buɗe baki. Godiya mai yawa ga masu turo saƙonni da bugo wayoyi, wasu har da tambaya game da son ɗaukan nauyin wannan shiri. Insha Allahu a shiri na gaba za mu ainihin wato gabatar muku da bayani game da yadda za ku ɗauki nauyin shirin. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana ibadunmu. A madadin gidan talabijin na Albani TV Kainuwa da Shan Allah da malami da ya amsa mana waɗannan tambayoyi Dr. Kabir Abubakar Amin Asgar, ni Muhammad Shifu Abdulkadir Abu Uwaisa nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Ya jama'a mata har maza, ga fashirin da yakan agaza duk fatawar mu a gamsar da mu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Mai tambaya ku sani bai bata, hanyar tsira zai yi tabbata, shiryayye a cikin al'ummu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Duk tambayar ku ga addinuna za ku ji amsa an bayyana har duka al'amuran al'ummu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Albani TV gaida ke tun da kina burin haskake al'ummar mu ki shiryar da mu, ke burin kiki shiryar da mu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu. Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.